Wasa irin wannan mun nuna muku. Watan cire ɗan kamfan Cani da na uwarsa na ce muku ya kama a Nijar. Watan yi wa uwar Cani tsirara na ce muku ya kama a Nijar. Duk wasu alamu da ya kamata mu gwada muku ba masu a fara wasa irin wannan mun nuna muku. Duk wani kawaicin da ya kamata mu muku na addini mu muku. Amma Bube ba shi da aiki sai zagin iyayen Rara. Bube ba shi da aiki sai zagin iyayen shugaban ƙasar mawaƙa. Babu shakka ku sani cewar iyayen Cani sun shiga uku. Uban Cani ya shiga uku. Uwar Cani ta shiga uku. Babu shakka duk halin da aka yi aka samu Cani sai mun buɗe. Wannan iskancin na Cani da shegiya da uwarsa ta kasance a Nijar, babu shakka lokacin bayyana shi yayi a Nijar. Da haka nake ce muku watan cire ɗan kamfan Cani da na uwarsa, billahi lazi ya kama a Nijar. Da haka uwar Cani ta shiga uku. Uban Cani ya shiga uku. Kuma Bube ne yake jawo masa wannan aikin kuma na fara kenan wallahi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. A kafin mu haɗa ku da malam ya fashin baƙi da kuma jawo hankali akan ɓangarori guda biyu da kuma sa muku cikakken abin da yake faruwa, bari mu fara da wani ɗan ƙaramin shimfiɗa kuma taƙaitacce. To, kamar yadda kuke gani a taken bidiyon, shine rikici yana ƙoƙarin ɓarkewa tsakanin matasan Nijar da kuma matasan Najeriya. Shin me yake ƙoƙarin faruwa ne? A wannan abu dai ba sabon al'amari ba ne, ya sha faruwa lokaci bayan lokaci a samu saɓani tsakanin wasu musamman matasa na Nijar 'yan social media da kuma musamman matasa 'yan social media na Najeriya. Waɗannan su faɗa, waɗannan su ma su faɗa. Wanda da ƙarshe za a ga masu hankali daga cikin 'yan midiya da sauran dattijai masu hankali, za ku ga a kullum idan an samu irin wannan saɓani, to ba su da wani abu da suke ƙoƙarin yi illa ƙoƙarin wayar ma ɓangarorin guda biyu kai cewa Nijar da Najeriya abu ɗaya ne kuma uwa ɗaya uba ɗaya ne. A har koyaushe duk wanda zai yi ƙoƙarin zuwa shiga tsakani, to ba wani ba ne illa shaiɗan, wato wanda zai yi amfani da wannan dama domin shi ma wata biyan buƙatarsa. A kamar yadda kuka gani a ɗan guntun bidiyon nan, abin da yake faruwa shine akwai Bube, ɗaya daga cikin matasa 'yan social media wanda suka shahara a Nijar. Yana daga cikin matasa wanda suke da ƙarfin media, idan sun yi magana, maganarsu tana tasiri, tana yin trending sosai a social media. Wanda kowa ya riga sani mutanenmu na Nijeriya da mutanenmu na Nijar can, cewa Bube yana daga cikin mutanen da suke zafafawa, mafi yawanci ɗan abu kaɗan sai ga sun kafe hoton mutum suna zagin shi. To, yana daga cikin abun da yake faruwa, shi wannan da kuka gani mun fara sa muku bidiyon shi wanda ake kiran shi da Usman Adam. Ɗaya ne daga cikin waɗanda suke kaman yara ne, wato masu bibiyan fitaccen mawaƙin siyasa na Najeriya Dauda Adamu Kahutu Rarara. Ɗaya ne daga cikin magoya bayansa wanda kuma suke ƙoƙarin kare duk wani abu da ya shafi ɓangaren Rara ɗin. To, akwai abin da yake faruwa wanda Bube ya fito ya yi wasu maganganu marasa daɗi a kan shi Dauda Kahutu Rarara da kuma shugaban ƙasar Najeriya watan Bola Ahmed Tinubu. To, musamman ya fi karkata akan Rara ɗin, inda ya zafafa kalamai akan shi, inda shi wannan a matashi wanda ake kira da Usman Adam shi kuma ya zo yana mai da martani. To, ainihin abin da yake faruwa shine akwai mawaƙin siyasa wanda yake ya shahara na garin Kano wanda aka fi sani da Tijjani Gandu, wanda mawaƙin siyasa ne kuma yana ɓangaren Kwankwasiyya. Inda kowa riga ya sani Abba Gida Gida, wato gwamnan jihar Kano mai ci na yanzu, Kwankwaso shi ne ya kawo shi ya tsayar da shi takara har zuwa ya samu abin da yake buƙata ya zama gwamna. Inda daga baya aka ga Abba Gida Gida ya canza sheƙa daga jam'iyyar da yake wato na Kwankwasiyya zuwa APC. Wanda da yawa daga cikin magoya bayan Kwankwaso Suka masa tawaye, suka koma bayan Kwankwaso, sakamakon Kwankwaso ba da yawunsa Abba Gida Gida ya koma jam'iyyar da ya koma ta APC ba. To daga cikin waɗanda suka yi ma Abba Gida Gida tawaye akwai mawaƙin siyasa fitacce wanda shi ke ma Abba Gida Gidan waƙa, shine Tijjani Gandu. Shi ma da ƙarshe a nan gurin shi ma ya yi tawaye, bai bi wato Abba Gida Gida ba, ya bi ubangidansu gabaki ɗaya, wato shine Injiniya Rabi'u Kwankwaso a wannan ɓangaren. To ana haka, sakamakon cewa yanzu Abba Gida Gida ya canza jam'iyya, ya koma wata jam'iyya ta daban, APC, watan jam'iyyar adawa. Hakan ya sa a Tijjani Gandu tun yanzu shi ma ya yi tawaye, ya bar ɓangaren Abba Gida Gida, sai ya fara yin wasu waƙoƙi wanda yake nuna cewa shi Abba Gida Gida yanzu abin da ya na canza jam'iyya kamar ya ci amanan mai gidansa ne, kuma kamar ya mashi butulci ne. Inda ya wasu waƙoƙi kamar haka. Na farko akwai waƙar da ya yi wanda ana kiranta da Falle Ɗaya, inda ya yi maganganu na habaici a ciki, ya yi suka wato ga Abba Gida Gida da kuma wancan tafiya da ya koma. Baya ga wannan waƙa, akwai wata waƙa da ya yi still ita ma wanda yake nuna habaici da kamar suka zuwa ga Abba Gida Gida, duk dai a sakamakon cewa Abba Gida Gida, gwamnan Kano na yanzu, ya canza jam'iyya ta Kwankwasiyya ya koma ɓangaren Gandujiya, wato jam'iyyar APC, jam'iyyar shugaban ƙasa mai ci na yanzu Bola Ahmed Tinubu. To dama kuma idan ba ku manta ba, jam'iyyar da Abba Gida Gida ya koma ita ne jam'iyyar shugaban ƙasa mai ci na yanzu na Najeriya, kuma ita ne jam'iyyar da Rarara yake kai. Shi kuma Rara dama yana daga cikin al'adansa, ko da wata jam'iyya kake, da zaran ka dawo jam'iyyar da yake kai, to duk laifinka a gurinsa, ko ma kai wane ne, yanzu kawai ka zama nashi, kuma zai iya yi maka waƙa idan yana buƙatan hakan. To wannan waƙoƙi da Tijjani Gandu ya fara yi na habaici da suka ga shi wato Abba Gida Gida, to shi ne Rara shi ma ya yi wasu waƙoƙi na martani, ko kuma in ce ya yi wata waƙa na martani, inda a cikin waƙan yake cewa har ɗan kamfai na tsula sai sun kai shi ƙasa. To wannan waƙa da Rara ya yi, sai aka samu wasu daga cikin 'yan mata da zawarawa da dai mata 'yan siyasa, su kuma sai suka fito suna zanga-zanga a garin Kano, suna ɗaga ɗan kamfai, suna nuna, suna cewa wannan ɗan kamfai shine na tsula. Ma'ana in an ce tsula suna nufin Kwankwaso. Watan waƙan nan da Rara ya yi na martani zuwa ga Tijjani Gandu da Kwankwaso, to sai suka yi amfani da wannan waƙan suna ɗaga ɗan kamfai, suna cewa wannan ɗan kamfai ɗin shine na wato Kwankwaso. To dalilin haka ne su kuma 'yan Kwankwasiya sai abin ya musu zafi, suka zo suna ta martani a social media, ai kaza ai kaza, kamar yadda su ma lokacin da Tijjani Gandu ya waƙan Falle Ɗaya da wasu waƙoƙi da ya zagi ɓangaren Abba, su ma 'yan ɓangaren Abban suka zo suna ta irin nasu surutan. To shi Bube kowa riga sani dama ba mazaunin Najeriya ba ne, mazaunin Nijar ne. To wannan waƙa da aka yi ta zagin Kwankwaso, ana ɗaga ɗan kamfai wanda mata suka yi ɗin, hakan ya sa shi kuma ya kafe watan wannan bidiyo da mata suka ɗaga ɗan kamfai suna zagin Kwankwaso, sai yake kama sunan Rara wanda ya yi wannan waƙa ɗin da kuma dukkanin irin su Bola Tinubu da sauransu, yana zagin su yadda ya so. To shi kuma wannan da muka sa muku bidiyon shi a farko kuka fara ji nan, wato Adam, wato Usman Adam, shi ne shi ma abin da Buben ya yi, tunda shi ma Bube yana daga cikin 'yan social media na Nijar wanda in sun yi magana yake yin tasiri. To shi ne shi ma ɗauko bidiyon Bube da ya kafe yake zagin Rara, shi ne ke mayar musu da martani, kamar yadda shi Buben yake zagin wato Abba Gida Gida da Rarara, kuma dama ya saba yakan taɓa Tinubu, to shi ne shi ma yanzu yake mayar masa da martani, yake rama akan Cani. To wanda duka wannan idan mun lura da shi duka a siyasa, bai kamata a ce ana siyasa akwai cin mutunci da zagi ba, duk da dai siyasa ta gaji irin wannan 'yan soke-soke. To amma muna ga abu ne wanda idan ya yawa zai iya haddasa fitina, musamman abin da ya shafi ana taɓa shugabannin ƙasa, kuma shugabannin ƙasan nan har yanzu shugabannin ƙasan ba na ƙasa ɗaya ba.
Tsakanin ƙasa da ƙasa. Gwara ma a ce ƙasa ɗaya ne, to wannan dama 'yan ƙasa ɗaya ne, ko ma menene matakin sai fi zuwa musu da sauƙi. To a dalilin haka ne dai wannan bidiyo da kuka gani na zagi wanda shi Usman Adam ya yi martani zuwa ga Bube. To shi kuma bayan ya yi nashi wannan martanin, to shi ma sai wani abu ya ƙara faruwa kuma shi ma wanda hakan ya fusata 'yan social media na Nijar da yawa. To shi kenan sai cece kuce ta ƙara a social media, inda rikici kuma yake zama ƙoƙarin ya zama tsakanin wasu 'yan social media na Najeriya da kuma 'yan social media na Nijar. A ba tare da na cika ku da surutu ba, zan sa muku yanzu cikakken bidiyon domin ku ga yadda abubuwan suka faru, kuma zan bar ku da ɗaya daga cikin ƙwararru fitattu masu nasiha a social media, masu jawo hankali tsakanin matasan Nijar da matasan Najeriya wajen haɗa kai da kuma nuna cewa uwa ɗaya uba ɗaya ake, ya yi cikakken bayani akan wani al'amari da kuma irin mafita. Idan kuka bi cikin wannan bidiyo, za ku ji daɗin abin da za mu kawo muku ƙwarai. Ku dai kawai kada a manta da yi mana liking, a kuma yi mana sharing ɗin wannan bidiyo. Sannan idan kuna da wani ra'ayinku, ku sa mana a comment section, za mu gani. Mun gode. Don haka mu saurara tare da ku. Assalamu alaikum warahmatullah.
Watan cire ɗan kamfan Cani da na uwarsa na ce muku ya kama a Nijar. Watan yi wa uwar Cani tsirara na ce muku ya kama a Nijar. Duk wasu alamu da ya kamata mu gwada muku ba ma so a fara wasa irin wannan, mu nuna muku. Duk wani kawaicin da ya kamata mu muku na addini mu muku. Amma Bube ba shi da aiki sai zagin iyayen Rara. Bube ba shi da aiki sai zagin iyayen shugaban ƙasar mawaƙa. Babu shakka ku sani cewar iyayen Cani sun shiga uku. Uban Cani ya shiga uku. Uwar Cani ta shiga uku. Babu shakka duk hanyar da aka yi aka samu Cani sai mun buɗe. Wannan iskancin na Cani da shegiya da uwarsa ta kasance a Nijar, babu shakka lokacin bayyana shi yayi a Nijar. Da haka nake ce muku watan cire ɗan kamfan Cani da na uwarsa, billahi lazi ya kama a Nijar. Da haka uwar Cani ta shiga uku. Uban Cani ya shiga uku. Kuma Bube ne yake jawo masa wannan aikin kuma na fara kenan wallahi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. A bayan haka, kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo ɗin mai tsawon minti 1 da daƙiƙoƙi 3, to ni ma kamar haka dai na same shi akan TikTok. Kuma a cikin wannan bidiyo ɗin za ka ji yanayin yadda Usman A. Adam yake maida ma Bube martani ta hanyar zagin mai girma shugaban ƙasa na Nijar Baba Cani. Insha Allahu, dangance da wannan zan yi nasihohi ga ɓangare guda biyu. Na farko zan yi ma Usman A. Adam nasiha. Abu na biyu kuma zan yi ma Bube na Nijar shi ma nasiha. Abu na uku shine zan yi tsokaci akan abin da ya shafi wannan zage-zagen da suke yi a kafa ta TikTok. Ina ganin insha Allah shine na uku. Na farko abin da nake so da kai a Usman A. Adam, ko in ce Malam Usman A. Adam. Malam Usman A. Adam, duk abin da mutum zai yi a gidan duniya, ya ji tsoron Allah, ya sani duniyar nan ba matabbata ba ce. An yi al'ummomi da yawa sun zauna duniya, yau an yi su sun riga sun wuce, sun zamo tamkar ba a taɓa yin wani ba daga cikinsu. Sannan mu ma wata rana za mu gushe, babu abin da kuma zai ceci rayuwarmu a wajen Allah in ba ayyuka na gari ba. Ba zan mance wani waƙa ba da wani jikan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan waƙar, shine Aliyu bin Hussein, yake cewa: "Fama laka ghairu taqwallahi hirzan idza ma halla jismaka fil jidasi."
Yace fa malaka hirzun, baka da wata kariya in ka riga ka rasu a cikin kabarinka. Yace ghairu taqwallah, in dai ba tsoron Allah ba. Idza ma halla jismaka fil jidasi, yayin da jikinka ya sauka a cikin kabari. To lallai ya kamata duk abin da za mu yi mu dinga tunawa da akwai yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su miƙe a gaban ubangijin talikai. Allah zai yi hisabi tsakanin mu bayi, dukkan wanda ya zalunci wani. Sannan Malam Usman, mutuna Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, ya ce wallazina yu'zuna al-mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Lallai wa'anda suke cutatar da mummunai maza, cutatarwa ɗin nan zagi ne, domin ana kawo wannan aya ne a cikin wato cikin taharimus sab, wato haramcin zagi. Duk inda ake kawo ta ana kawo ta irin wannan babin ne. Saboda haka wa'anda suke cutatar da mummunai maza ko mata ta hanyar zagi bi ghairi maktasabu, ba tare da sun aikata komai ba, su wa'annan wanda kake zagi. Yanzu kaga shi Baba Cani da kake zagi bai aikata maka komai ba, ba ka da dalilin zagin shi. Wanda ya zagin ma kuma ba kai ya zaga ba shine gobe. Kaga kenan idan za ka yi zagi, in ma za ka yin ne saboda ka baiwa mai gidanka kariya, sai ka zagi wannan gobe. Amma ba daidai ba ne, shi wannan shugaban ƙasa ne na al'umma, bai yi komai ba shi a zage shi. To duk wanda suke aikata haka, Allah subhanahu wata'ala ce hakika sun ɗaukan ma kansu kayan laifi, kuma sun ƙirƙiri ƙarya bisa kan zagugunan nan da suke da lafazzan da suke faɗa. Sun ɗaukan ma kansu zunubi wanda yake mabayyani, in ji Allah subhanahu wata'ala. Malam Usman, za ka so gaban Allah akan ma wani mahaluki ka zo ka dinga yi ma wani zagi irin wannan, me zai baka a gidan duniya? Yanzu wannan zagin da kai ma wannan shugaban ƙasar, yanzu ka san iya adadin laifi da zunubi wanda ka ɗaukan ma kanka. Sannan abu na gaba wanda yake hadisi ne, Bukhari da Muslim duk sun ruwaice shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sibabul muslimi fusuq wa qitaluhu kufr. Zagin musulmi ma fasikanci ne. Balle ka duba shugaba ne fa shi na al'umma. Na farko kaga yana shugabantar sarakuna na ƙasa, yana wakiltar, yana shugabantar malama, yana shugabantar masu kuɗi, yana shugabantar talakawa, sannan kuma yana ainihin wato wakiltar su dukansu a wannan ƙasa. Allah shi ke bada mulki a lokacin da ya so ga kuma wanda ya so. Bai kamata ba ka fito ko da ma a ce gobe ya zagi Rarara, to matsayin Rarara bai kai shugaban ƙasar Nijar ba. In za ka yi zagin shi goben sai ka zage shi, amma ba daidai ba ne Malam Usman ka dinga zagin shugaban ƙasarsu, ka dinga cin mutuncin shi. Ba daidai ba ne Malam Usman, don Allah ka duba girman Allah, ka yi haƙuri. Don Allah wannan dattijan ya haife ka Malam Usman, ya haife ka, don Allah ka daina zagin wannan mutumin domin mu samu zaman lafiya. Yanzu zagin nan da kake mishi shi zai sa su ma wa'ansu husatattun samari nasu su ma su ce za su yi zagi ga ainihin namu shugaban ƙasar, ko kuma za su yi zagi na jam'u ga duk al'ummarmu. Kaga kenan kai ne sanadiyya, kai ka tsungulo wannan. Domin dukkan wanda yake ƙirƙiro abu, dalun alal kairi ka fa'ilihi wa dalun alal sharri ka fa'ilihi. Duk mutumin da zai yi nuni akan aikata aiki alheri, da wa'anda sun ka aikata da shi wanda ya yi nunin duka ladan ɗaya ne. Haka in zunubi ne wanda ainihin ya yi sanadiyar zage-zage a ci gaba da yi, to lallai tabbas shi ma yana da wannan kamishin wa'anda sun kai wannan zagin. Kaga ka ɗauki bayan kai ka ɗauki nauyi, kuma wanda sun kai koyi da kai su ma su ɗauki wannan nauyi, nauyin sa a ɗauka a jibga maka ranar gobe kiyama. Wallahi wannan ba ƙaramin masifa ba ce Malam Usman. Don Allah Malam Usman ka yi haƙuri, ka duba girman Allah don darajar wannan alƙur'ani. Ka gan shi gashi nan izifi 60. Don Allah ka gan shi izifi 60, don darajar Allah, don girman wannan alƙur'ani, don darajar Allah ka yi haƙuri, ka janye daga zagin wannan shugaban wannan ƙasar. Don Allah ka yi haƙuri, Mun roƙe ka arziki, don Allah ka yi haƙuri ka daina zagin wannan shugaban ƙasa ɗin. Ka ji tsoron Allah, ka daina zagin shi don Allah. Idan gobe ko wani ya zage ka, kaga ba za ka iya haƙuri ba, ka rama gare shi. Kuma ba a kashe wuta da wuta. Ta hanyar ko da zagi sun kai yanzu, kai a matsayin ka na mai hankali, kana da ƴaƴaye, nan gaba ma baka san matsayin da Allah zai kai ka ba, kila baka san alaƙa kuma da Allah zai sanya ka da kai da wannan ƙasar ba. Yaya za ka dubi al'ummar da hakan ta haɗa ku a baya, zage-zage da cin mutunci? Saboda haka ka yi haƙuri, Malam Usman, don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri. Sannan idan muka zo babi na biyu, shine maganganu akan shi Bobe. Malam Bobe, tsakani da Allah zai maka nasiha, kai ma ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ka san kai mutum na ne, ka riga ka sani tun a tala a tala a da, kuma alhamdulillah na sha yi maka nasiha kuma kana ɗauka. Shi yasa ma jin daɗin haka ne yasa yanzu ma zan yi maka wata, ko ban taɓa yi maka nasiha ba ka dawo min da nasiha ta, ko kuma na gaya maka wani abu na ga ainihin ka yi wani abu wanda yake ba shi ba ne, ko kuma ka maido min da magana mara kyau. Tunda ni ka san ina nuna maka Allah ne, to ina roƙonka arziki don Allah, dukkan abubuwan da yake janyo zagi, duk abubuwan da yake janyo a zagi shugaban ƙasar ka, don Allah ka daina yin wannan abu. Don Allah ka daina tsungulo abin da in ka tsungulo shi zai sa a ci mutuncin wannan shugaban ƙasa. Babu daɗi irin wannan. In kana son masoyi, to kullum abin da zai kare ma masoyinka mutunci shi kake ƙoƙarin yi. Ba wai garin soyayya ba ne ka dinga jawo abin da zai sa a ci mutuncin shugabanka. In aka ci mutuncin shi, al'ummar da duk yake wakilta wallahi ba za su ji daɗin haka ba. Saboda haka yawan zage-zage, Bobe, ka girma, ka kai matuƙar da sai dai ka zaunar da wani kai mai faɗa. Ga 'ya'yayenku suna tashi, nan gaba kila cikin 'ya'yanka akwai wanda zai fito ce yana so, ka zama sirki gare shi. Kuma wannan zage-zagen nan da ake yi media yana nan fa, ko kai ka goge naka, akwai waɗanda sun ɗauka, za a ci gaba da yaɗa shi. Kuma wannan zagin menene amfanin shi? Wace riba za a ci? Yawan zage-zagen nan kullum a yi ta zage iyaye. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana dukkan wanda yake zagi iyayen wasu, wallahi nashi ne yake zagi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum bai jefi wani mutum ba da kalma ta fasikanci ko ta ainihin kafirci, face wannan kalmar ta koma wajen wanda ya faɗe ta. In dai wanda ka gaya mashi ba shi ba ne, to sai ta dawo gunka. Duk lokacin da zaka ce mutum ɗan zina, matuƙar zinan nan bata tabbata shi ɗan zina ba ne, to kalmar ko ba za ta tsaya ba, sai ta dawo wajenka. Ko kai ba shi ba ne, za ta dawo ta nake maka. Duk sa'idin da ka zagi mutum, ka ce mai ɗan fasika ko ɗan kaza, irin mummunan zagin nan, to wa'annan kalmomin duka sai sun yi ruju'i sun dawo kanka. Kuma ranar kiyama da su ne Allah zai maka hisabi ya jefa ka wutar jahannama. Tunda duk lafazin da zaka faɗa guda ɗaya, na rantse maka da Allah, mala'iku na rubucewa duk kalma guda ɗaya. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk lafazin da mutum ya sai raqibun atid sun rubuce. To yanzu zaka so kana ta wannan zage-zagen, mala'iku suna rubucewa, ka zo ranar kiyama ka ja ma kanka masifa, ka ja ma kanka masifa ta babu gaira babu sabab. Duk wanda za ga suna zagin Najeriya da Nijar, wallahi har abada Najeriya da Nijar babu wanda isa ya raba su. Ƙasashe ne wanda Allah maɗaukin sarki ya san halayyar mu, shi ya halicce mu, shi ya aje mu yanki ɗaya tsakanin mu da Nijar. Duk zagin da mutum zai yi, duk abin da sai dai kai ta ɗaukan ma kanka zunubi, amma ƙasashen nan biyu ba ka mutum ba zai iya raba su ba. To me amfanin wannan zage-zagen? Wace riba mutum zai samu banda mutum ya faɗa kan shi cikin masifa? Yau in ka faɗa kan mutu, zage-zagen nan ma kawai ba su isi mutum fitina ba. Dan Allah gobe zage-zagen nan, don Allah a rage su, an manyanta, a yi haƙuri da su haka nan, ba alkhairi ba ne. Ya kamata a yi ta tuba wajen Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne izza ga mutum. Ka gani ko? A yi ta tuban mu Allah shi ne karamci ga mutum, ba wai zagi ba. Zagi bai da wani amfani. Sirkanka a ce suna ganin zage-zagen na 'ya'yanka, abokanan 'ya'yanka, manyan mutane, kowa ya dinga ganin irin wannan Daidai da ƙananan yara suka hau TikTok suka ga irin zage-zagen da kuke yi, wucewa suke yi da wuri, ba sa son su kalla. Don Allah a yi haƙuri da wannan zage-zagen haka nan, ko a taƙaita su. Wallahi ba alheri ba ne, ba su kuma taɓa zagi bai taɓa zama alheri. Gobe don Allah a yi haƙuri da wannan zagi hakan, a bar shi haka ya isa. Sannan sai tsokacin da na ce zan yi akan duka janibi biyu, da shi Buben da shi Adam, Usman E. Adam. Na farko, ku manyan mutane ne, ku dukanku kamata yi wallahi mu in mun kai ba daidai ba ku yi mana nasiha. Bai kamata a ce mu mu yi muku nasiha ba, bai kamata a ce mu mu tunatar da ku ba, mu a matsayin ƙannan ku. Amma kullum muna kallon ku kuna wannan zage-zagen, ba shi da amfani. Ku tuba ma Allah, ku daina wannan ɗanyen aiki. Kwanan nan fa ka duba ku kalli yadda Najeriya mu muke cikin fitina, muke cikin bala'i, wannan ma kawai ya ishe mu. Ka kalli ita kanta jamhuriyar Nijar, yadda ainihin tsinannin turawan nan na Faransa da sauransu yadda suka sa ƙasashen nan gaba. Maimakon mu zo mu yi ta addu'a, mu koma ga Allah, mu yi ta salati, mu yi ta sadaka, Allah ɗora mu kan maƙiyanmu. Amma sai mu komo muna ta zagin junanmu. Me za mu samu? Wani ci gaba za mu samu? Me muke so mu zama? Mu yi haƙuri mu zama ɗaya. Wallahi idan yau mun haɗa kanmu da matasan Nijar da na Najeriya da na dattijawan Nijar da na Najeriya da malaman Nijar da na Najeriya da shugabannin Nijar da na Najeriya, wallahi sai mun yi ganin ci gaba a junanmu. Amma yanzu gashi na kanmu ya farraka. Me cin riban mu aka haka? Magabatanmu ba su ci nasara ba da junansu. Kasuwanci tsakaninsu daɗi yake da shi, zumunci tsakaninsu daɗi yake da shi. Yau mu dukka mu yau mu muke mu'amala babu daɗi. Kowa kawai hantara kowa yake, kowa zagin kowa yake, ba ma mutunta juna. Yanzu wannan shi ne cin nasara a rayuwar mu ta mu musulmai. Da wannan ne za mu je ranar gobe kiyama mu samu nasara a wajen Allah. Muna maƙota, muna ƴan uwa musulmi, muna ƴan uwa na jini, amma mu komo ba mu da aiki sai zage-zage a midiya. Wace irin rayuwa ce muke so mu cimma haka? Ina za mu je da wannan rayuwa? To ina ba ku haƙuri, don Allah ku yi haƙuri. In na ɓata muku, ku yi haƙuri. Ni wannan zage-zage ne na ga ba abin alkhairi ba ne. Kun wuce wannan labin, don Allah ku daina. To Ubangiji Allah ka shirya mana ku, Allah ka shirya mu baki ɗaya, Allah ka shirya matasan mu ga baki ɗayan su na Nijar da na Najeriya baki ɗaya. Allah ka gyara zukatan mu, Allah ka kawo mu shugabannin mu, ka sa musu imani a zukatansu su aikata abin kirki. Allah ka ba mu zaman lafiya, daidan mu Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yada wani.
To masha Allah, alhamdulillah, wannan shi ne a taƙaice kamar yadda muka gaya muku cewa za mu kawo muku wannan babban malami ku ji daga bakinsa irin gwalagwalan nasihu da bayanai da yake ɗauke da su. Da fatan kun ji, kun amfana, kun ƙaru da wannan nasiha. Muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara haɗa kan 'yan uwanmu, wato matasan Najeriya da 'yan uwanmu matasa na Nijar. Kai ya haɗa kan dukkanin 'yan uwanmu baki ɗaya, Najeriyawa da Nijarawa baki ɗaya. Ya ba mu ikon fuskantar haƙiƙanin wato abokan gabanmu na gaskiya, su ne waɗannan Turawa wanda suka sa mu a gaba, wanda suke ƙoƙarin su ga bayanmu. Tunda duk wani makirci da duk wani ta'addanci da duk wani zalunci, idan ka bi diddigi, to za ka ga daga gurinsu yake zuwa, su ne wanda suke haddasa mana shi. Hatta abin da ya faru a Mali a 'yan kwanakin nan da muke gani, to duka abu ne wanda yake da alaƙa da sharrinsu da makircinsu. Su ke ɗaukan dukkan nauyin wani ta'addanci da ake fama da shi a Afirka, musamman a wannan yankuna namu, Nijar, Najeriya, Mali da sauran ƙasashe dai na Afirka. Gashi nan kullum cikin tashin hankali, kullum cikin fitina, kullum cikin masifa. An ƙi barin mu mu zauna lafiya, kuma ba don komai ba, kawai don dai su yi amfani da wato arzikinmu, su mai da mu bayinsu, su yi abin da suka ga dama a kanmu. To Allah ya kyauta. Muna muku fatan alkhairi, da fatan za ku yi mana sharing wannan bidiyo. Mun gode. Assalamu alaikum.